Ya zo a cikin Al-Khisal da ma wasu daga cikin littattafai ɗin, an karɓo shi ne shi kuma daga Imam Al-Husain salamullahi alaihi, wanda Imam Al-Husain mai ruwayan yake cewa sami'tu Abi Ali. Imam Al-Husain alaihi salatu wasalam shine yake cewa sami'tu Abi Ali ibn Abi Talib alaihi salam. Naji babana, shi Imam Al-Husain kenan yake faɗa, naji babana Ali ibn Abi Talib salamullahi alaihi, Imam Ali kenan, yana cewa al'amal ala thalathati ahwalin, ayyuka sun kasu gida uku. Mu lura da wannan ruwayan, za ta ƙara bayyana mana abun ya fito mana fili. Al'amal, ayyuka, ala thalathati ahwalain, suna da halaye guda uku. Mana ayyuka ba su wuce waɗannan uku: fara'id, wajibai kenan, fada'il, nawafil, mustahabbai kenan, wa ma'asi, da kuma abubuwa marasa kyau, sabo kenan. Waɗannan su ne guda uku. In ma abu ya zama wajibi, ko ya zama la yana da kyau, ko kuma la haramun ne. To sai ke cewa anan fa ammal fara'id, amma abubuwan da suke masu kyau, wajibai kenan, waɗanda suke wajibai, inda su wajibai masu kyau ne kuma wajibai ne, ƙari akan kyansu akwai wajibci. Abubuwan da suke wajibai ta yaya suke aukuwa? Imam yake cewa fa bi amrillahi ta'ala, da umarnin Allah Maɗaukakin sarki, wa bi rida, da amincewansa, wa bi qada'ihi, da kuma hukun zartarwansa, wa taqdirihi, da kuma tsarawansa, wa mashi'atihi, da ganin damansa, wa ilmihi, da kuma iliminsa. Duk waɗannan abubuwan suke faruwa. Don haka kenan duk wani abun da ka gani na wajibi, to ka sani akwai umarnin Allah Maɗaukakin sarki na farko kenan, akwai amincewansa na biyu, akwai zartarwansa na uku, akwai ƙaddarawansa na huɗu, akwai ganin damansa na biyar, sannan kuma akwai iliminsa na shida akan wannan aiki ɗin wanda yake na wajibi. Suke cewa ammal fada'il, amma abubuwan da suke ba wajibai ba kenan. Fada'il, abubuwan da ya shafi mustahabbai ne, mubahat ne. Zai sai ke cewa falaisa bi amrillah, ba da umarnin Allah bane, saboda Allah bai umarni a aikata su ba, ma'ana bai wajabta ba kenan. Umarni anan umarni ilzami ake nufi, ma'ana Allah bai wajabta su ba kenan, ba da wajabtawan Allah ake aikata su ba. Amma sallah, azumi da sauransu da sauransu, Allah ya wajabta ne ake aikatawa. Zai da haka kenan mun rasa ɗaya anan. Sannan sai ke cewa walakin bi ridallah, da amincewan Allah madaukakin sarki, saboda da bai ga dama ba da ba zai yi ba. Ma'ana na ganin dama kenan, ba na yana so ba ta wannan fuska ɗin. Da amincewansa, sannan wa bi qada'ihi, da kuma zartarwansa, wa bi qadarihi, da kuma kaddarawansa, wa mashi'atihi, da kuma ganin damansa, wa bi ilmihi, da kuma iliminsa. Don haka anan abu ɗaya kawai muka rasa, shine mene? Ba umarnin Allah, ba umarnin Allah a ciki, amma akwai amincewansa. Wannan kenan, akwai amincewansa da yardansa akan wannan abu, saboda mene? Abu ne mai kyau, na abu ne da ba shi da matsala. To sai kuma na uku yake cewa wa ammal ma'asi, amma su kuma abubuwan da suke sabo marasa kyau, falaysat bi amrillah, na farko ba umarnin Allah akai, walakin bi qada'i, amma akwai bukatan zartarwansa, to da in bai zartar ba zai yi ba. Wa bi qadarihi, sannan akwai bukatan kaddarawansa, ya zama da cewa ya riga ya kaddara cewa a wannan muhalli din kana da zaɓi, imma wannan imma wancan. Don haka ya riga ya kaddara maka ko wannan ko wannan, wanne ka ɗauka yana hannunka. Don haka wadda ka ɗauka kai za ka yi tahammulin masuliya. Wa bi mashi'atihi, da kuma ganin damansa, dan da ya ga dama ne ka saba masa, da bai ga dama ba ka isa ka saba masa. Ya ga dama ne ka bauta masa, da bai ga dama ba ka isa ka bauta masa ba. Dan haka anan in ka ga bawa ya aikata sabo, Allah ya ga dama ne ya bashi, dan da ya ga daman hana shi da ya hana shi, ba wai dan ya fi ƙarfinsa ba. Wa bi ilmihi, sannan kuma da iliminsa, ma'ana yana sane ke. Thumma yu'aqib alayhi wa yu'aqab alayhi, In akan bawa ne kenan. Sannan kuma Allah madaukakin sarki zai azabtar da shi akan shi wannan saba masa da yayi. Dan haka muna da ruwayoyi da suke bayyana irin waɗannan abubuwan da yawan gaske. Dan haka anan kaga zamu ga cewa ko da sabon Allah madaukakin sarki sai ya ga dama ka saba masa. In bai ga dama ba, ba yadda za a iya zama cewa mutum ya iya sabawa Allah madaukakin sarki ba tare da ganin damansa ba, wanda wannan a fili yake.